Masana harkokin siyasa sun yi kira da samar da dokar da za ta sanya zababbun shugabanni a matakai daban-daban su rasa kujerunsu a duk lokacin da suka sauya sheƙa daga jam'iyyar da aka zaɓe su. Farfesa Habu Muhammad Fage, masanin harkokin siyasa daga Jami'ar Bayero Kano, shine ya bayyana hakan yayin da yake yin ƙarin haske kan ficewar Honorable Abdulmumin Jibril Ƙofa, mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a Majalisar Wakilai, daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC.
Abin da ya faru a nan ga shi Abdulmumin Ƙofa, ga duk wanda yake bin siyasar Najeriya zai ga cewa abu ne wanda daman ya nuna ƙarara cewa hakan za ta iya faruwa. Domin ba ka manta ba, yana ɗaya daga cikin sanatocin da suka samu wato ganawa da shugaban ƙasa akan wasu al'amura waɗanda ba dole ne mu san su ba, amma ɗaya daga ciki idan ka duba shi ne zancen barin jam'iyyar ANPP da NNPP da yake zuwa cikin jam'iyyar APC. Kuma shi Ƙofa tun tashin farko ma, in ka bi siyasar da ta Kano, za ga cewar akwai matsalar abin da zan kirawo rigingimun siyasun ciki, ko kuma ce jam'iyyun ciki da yake cikin yake fuskanta, ko kuma ce ya fuskanta a wannan lokutan, wanda shi ya kawo ita wannan jam'iyya da yake ciki kafin ya ɓata ake kirarin cewar ya yi abin da ake kira anti-party. To kuma daman tun da yana kan dawo zaɓaɓɓen ɗan majalisa hakan ta faru, ai ba za ka yi tunanin zai je ya shiga jam'iyya wacce take tana da wato bata kai ƙarfin ita jam'iyyar da take ci ba. Misali kamar wayannan sabbin jam'iyyu kamar su na APC yannan. A shigarsa ba wani abu ne illa iyaka daman abubuwa ne wanda dama an saba ganin su, kuma kullum ma hakan na faruwa. In baka manta ba, a kwanan kwanan shi ma Honorable Kawu Sumaila ya bar wannan jam'iyyar saboda samun bambancin ra'ayi